Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda, amma ke menene haɗinki da Huda? Bariki. Bariki shine haɗina da Huda. Wanda a cikin wani group muka haɗu, ta ji ana hirar wani sirri na mallaka, shine ta mun magana ta private akan tana so ita ma, a Jalingo take. Daga nan sai muka ƙulla cinikayya, idan na samu kaya masu kyau da inganci sai na ɗaura riba in tallata mata ta saya. Na ba wa masu kaya kuɗi na ɗauki riba, har muka zama aminai, ba ta ɓoye min duk wani sirri na rayuwarta. Haka ni ma ta san komai nawa. Amma dai gaskiya bata taɓa bani labarin soyayyarsu da Khalid ba. Asali ma ban san ta taɓa aure ba sai daga baya wurin mamar kowa nake samun labari. Domin ta nemi da Huda ta shiga ƙungiyarsu. Ta nuna ba ta ra'ayi saboda bariki mai ‘yanci take yi. Wannan dalilin ya sa mamar kowa ta yaɗa sirrin Huda ga sauran abokanmu ‘yan bariki. Yanzun dai kun samu damar magana da Huda ko Hajiya tunda suka tafi? A'a, gaskiya tunda ta tafi bariki ta juya mata baya, ko wayar kanta ba ta da shi. Ita kuma Hajiya dama da Rahila suke waya. Kin gani dai na faɗa miki iya abin da na sani. Sai an jima. Tafiyarta ta yi, ina tsaye ina kallon ta har ta ɓace ma ganina sannan na nemi abin hawa. Duk da ban ji daɗin abubuwan da suka faru ba, amma na yi mata murna da ta tsira da ranta. Amma menene hikimar Khalid na cewa a ɗauko mashi Huda? Dama yana sane da halin da take ciki ne tun bayan rabuwarsu? Duk wannan amsa wurin Barista Khalid Ibrahim Balarabe KLB zan same shi. Sai dai kuma ta yaya? Mutumin da ke Abuja ina zan gan shi? Ko gidan Hajiya Salma zan nema? Ko Allah zai sa na samu wani labari a wurinta? Anya zan samu ganinta kuwa? Idan ma na ganta wa zan ce da ita ya faɗa min Huda na wurinsu? Tunda dai akwai alƙawari a tsakaninta da su Wasila. Na dawo gida a gajiye domin duk maganar da muka yi da Wasila a tsaye muka yi shi, ƙafafuwana sai zugi suke har na shiga gida da sallama. Jiyo muryar cousin ɗina Barista Muhsin ya sa na ji wani farin ciki domin ko ba komai za a ja kaya. Ɗago kai yayi yana kallo na, ke kuwa daga ina haka sai wani haɗe rai kike yi? Ɗan gajeren tsaki na ja tare da neman wuri a ƙasa na mimmiƙe ina faɗin wash Allah na, na gaji. Yaushe a garin? Tun jiya na tambaye ki baki bani amsa ba. Na ɗan tafi saurara ne, ban jima da fita ba. Ya Muhsin, ina tsaraba? Ban yi tsaraba ba domin tafiyar gaggawa ce, wani taro na lauyoyi za mu gabatar a gobe. Amma zan baki kuɗi ki saya abin da kike so. Yawwa, na gode, amma don Allah dama ina son tambayar ka wani abu. Allah ya sa na sani, 'yar jarida. Ka san wani Barista Khalid Ibrahim Balarabe? Ɗan duniya. Dariya ya sheƙe da shi yana girgiza kai. Ko kin faɗa tarkon shi ne? Kai ya Muhsin, wallahi wani muhimmin bayanai nake buƙata a wurin shi kawai. Ikon Allah, amma kin san ya koma Abuja da aiki ko? Ban da tabbacin za su halarci taron da za a gabatar a gobe saboda yanayin commitment ɗin shi. Yanzun dai ka bani lambar shi don Allah, ko a waya zan tambaye shi. Allah ya sa ya ɗaga. Na san shi farin sani, abokina ne sosai. Lokacin muna law school, yanzu ya yi kuɗi ya yarda mu. Lambar ya karanto min na adana cikin wayata sannan muka ci gaba da hirar yaushe gamo. Domin Barista Muhsin na da kirki sosai ga ban dariya. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallar Magrib muka tashi, kowa ya nufi inda zai gabatar da sallah. Bayan na idar na shiga lalubar layin Barista Khalid, yana ƙara ba a jima ba aka ɗaga. Cikin harshen Turanci yake tambaya wa ke magana kuma daga ina. Na ce da shi daga Jalingo, ni sister Barista Muhsin ce kuma wurin shi na samu lambar. Don Allah ya bani dama ina da magana da shi mai muhimmanci. Sai da ya ɗan yi jim sannan ya ce oh, ya gane Muhsin Ibrahim, sai dai bai da lokaci saboda zai shiga gida yanzu. Daga masallaci yake, amma insha Allahu gobe zai shigo Jalingo wani taro, idan ya kammala zai neme ni. Bai tsaya jin amsar da zan bayar ba ya katse kiran. Farin ciki fal raina, addu'a ta ɗaya Allah ya ɗaura ni bisa kanshi in samu bayanai da nake so ko lambar da zan samu magana da Huda. Washegari duk abin da nake hankalina na wurin wayata domin yana laƙe a jikina ina jiran kiran shi.
Bayan na tabbatar da lokacin shiga taron da kuma lokacin da za a fito. Har isowar shi sai da na bincika. Ya Muhsin ya faɗa min tabbas ya iso da tawagar mai girma gwamna. Alamar shigowar saƙo na ji a wayata kamar haka: mu haɗu a The Crocs Lodge by 3:30 p.m. amma tare da Barista Muhsin za ku zo. Daɗi ya rufe ni, nan take na shiga neman layin ɗan uwana sai bai ɗaga ba har ta katse. Ya kira da kanshi na faɗa mishi. Dariya yana faɗin, kai ke Albi akwai tsoro kamar mace, bari in kammala ga ni nan fitowa sai mu tafi. Tsaf na shirya ina jiran isowar Barista Muhsin har ƙarfe 3:30 da minti 3. Raina ya ɗan ɓaci domin ina tsoron ya gaji da jira ya tafi abin shi. Kira ya shigo wayata na ɗaga ya ce fito mu tafi. Sai kumbure-kumbure nake ina duba agogo har ya fahimci haka. Ya ce ki kwantar da hankalinki, shi ai mun yi magana da shi. Insha Allahu zai saurare ki kuma za a samu abin da ake so. Nan na ɗan saki raina muna taɓa hira har muka isa ya yi fakin, ashe har ya riga mu isowa. Ya Muhsin ya ce mu tafi, gashi can zaune yana jira. Wurin zaman mutane huɗu ne amma shi ɗaya ke zaune. Muka zauna a sauran kujerun. Gaishe shi na yi amsa cikin sakin fuska, sai na gama duk yadda ta yi bayanin kyawu da tsarin nashi ya fi yadda ta faɗa min. Gaisawa suka yi a sakarce irin na abokai, nan take ɗan kaɗa harshe kamar yadda ta yi bayani yana yawan yi. Sai abin ya bani dariya domin kamar yaron goye ya koma. Kallo na yi, me za a kawo muku? Na ce ai daga gida muke, bana buƙatar komai. Ya katse ni, a'a dole ne sai kin zaɓi wani abu domin ba a zuwa wurina ba a ci komai ba. Barista Muhsin ya ce don Allah ai kuɗinku ne na talakawa suke facaka da shi domin gwamnati ta riƙe mai kan maciji yana wasa da bindi. Zaɓi duk abin da kike so 'yar nan. Murmushi na yi na ce Maltina ya yi, Power Horse biyu, Maltina biyu da Swan Water ya yi oda. Ana kawowa Barista Muhsin ya ɗauki nashi, bari in koma mota na jira ku ko? A'a, da ka zauna abin kamar tunda 'yar uwarka ce. Alama ne mai da idanu don Allah ya tafi sirri ne, ya ce a'a bari in je in dawo, idan kun kammala sai ki mun waya ko? Na ce a dawo lafiya. Ya ba shi hannu sannan ya wuce ina biye da shi da ido har ya ja motar shi. Ina sauraron ki malama domin ban da isasshen lokaci. Ina ga zan baki kamar minti 15 zai ishe ki ko? Idanun shi na kan agogon da ke ɗaure a hannun shi. I ba matsala, na gode. Wayata na danna recording sannan na riƙe sosai na wayar shi ya janyo yana buɗe key. Hotonta ne ɓaro-ɓaro a home screen nashi. Kina nufin wannan? I, na bashi amsa sosai. A ina kika san Khadija? A nan garin na santa kuma da labarinta sannan da izininta nake rubuta labarinta. Kenan ke ɗin 'yar jarida ce ko me kenan? A'a ni ba 'yar jarida ba ce, marubuciya ce. Dakata ma tukun. Idan har kina son mu yi magana da ni babu taɓa waya. Dole ki sanya ta a silent kuma ya kasance a bag tunda magana za mu yi ban yarda a yi magana da waya a hannu ba. Malama marubuciya. Dariya abin ya bani amma yaya na iya tunda ina neman bayanai. Dole na maida wayar silent na saka a jakata. Ina jin ki, me kika sani akan Huda? Ban ɓoye mai komai ba, na faɗa mai duk abin da na sani a kanta saboda ƙarya ba nawa ba ne a halin yanzu. Hotonta ya sake nuna min sai ya ce ta yaya kuka haɗu da Huda har kika san waɗansu abubuwa a tattare da rayuwarta? Eh to, a sanadin wata cousin sister ɗinta ce wacce ita ma marubuciya ce. Ta haɗa mu akan ita Huda tana so a rubuta labarin. Dariya ya yi har haƙoran shi suka bayyana, lallai ƙuruciya ke damun wannan yarinyar. Saboda ba ta da hankali ita ce ke tallata ƙaddarar rayuwarta a duniya. Menene amfanin haka? Wane magani zai mata? Na ce don Allah ka yi haƙuri, ba shi da wani illa. Kuma darussan da ke ciki zai zama ishara ga al'umma tare da izina ga masu burin samun ƙyale-ƙyalen duniya ko ta halin yaya. Sannan ai ba a yi amfani da asalin garinku da sunayen ahalinku ko wasu muhimman abubuwan da suka shafe ta ba. Sai sunanta ne kawai na gaskiya aka yi amfani da shi. Wanda a duniya za ka samu mutane babu adadi da ke amfani da irin sunanta. Shi kenan na fahimta, yanzu dai me kike son sani ne? Wai dama ina son ci gaba da rubuta labarin, ko za ka bani lambar da zan iya samun ta haka ko wani abu haka nan? Cikin tsoro na faɗa. To akwai dai wani abu da nake son sanar da ke yanzu, kuma ina son ki rubuta min shi saboda Huda ta ɓoye miki. A dunƙule ta faɗa miki labarin soyayyarmu domin tana fushi da ni a lokacin, na sani. Ban kyauta ba. Rana tsaka na ɗauke ƙafa sai dai ta samu labarin aurena kawai.
Gyara zama ne saboda na samu abin da nake buƙata, insha Allahu zan rubuta. Ka faɗi ko menene. Yanzu da farko dai Huda tana cikin ƙoshin lafiya tare da samun kyakkyawar kulawa a wurin gwaggona da ke zaune a Abuja. Aƙalla mun shafe shekaru 5 muna soyayya da ita, wanda na san bata faɗa miki ba ko? I, na gyaɗa kai domin na ƙagu in ji menene wannan da take ɓoyewa, wanda yake so a faɗa. Na yi aure na ba don bana son ta ba ko ta yi min wani laifi, sai dai haka Allah ya ƙaddara mana. Kuma har yau har gobe ina son Huda cikin zuciyata, duk da Allah ya albarkaci aurena da yara 'yan biyu, akwai cikin na uku a yanzu haka. Ba zan ɓoye miki ba, Huda na matuƙar fushi da ni. Na san hakan ya haddasa mata damuwa sosai. Fahimtar hakan ya sa na yi nisa da ita, har da kaina na nemi transfer zuwa Abuja domin na bar wannan garin na Huda, ko Allah zai sanyaya zuciyarta. Duk da haka ina bibiye da lamarinta har na samu labarin komawarta Gombe, wanda ban ji daɗi ba. Kuɗaɗe masu yawa na bayar ana bibiyar min duk halin da take ciki. Saboda haka babu abin da ban sani ba akan irin rayuwar da ta jefa kanta, wanda a dalilin haka gaskiya ba zan iya auren Huda ba. Katse shi nai, amma menene yasa kake bibiye da lamarinta bayan ka san tana matuƙar buƙatar taimako, ka kasa taimaka? Ina ga dan ta faɗa wani hali, wannan ba laifinta ba ne, ƙaddara ce ta rashin mafaɗi. Kallo na yayi na ɗan lokaci, menene ma sunanki? Halimatu Sa'adiya. To Halima, na san ni ɗin mai laifi ne a wurin Huda kamar yadda na faɗa miki. Na yi mata abin da ko ni aka yi wa zan ji zafi matuƙa. Misali, kina matuƙar son mutum, kullum burinki bai wuce ku kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Kwatsam ya bar zuwa inda kike. Babu waya, babu wani labarin shi, sai rana tsaka ki ji ya yi aure. Don Allah ya za ki ji a zuciyarki? Jinjina maganar nai, gaskiya zan shiga mawuyacin hali. Kin ga sanin ta shiga mawuyacin halin ya sa na nisanta kaina a gare ta har sai da ta samu sauƙin raɗaɗin da take ji cikin zuciyarta. Sannan zan fahimtar da ita. Kwatsam, wai na samu labarin ta samu miji a Gombe. Za a yi maganar aure. Nan take na shiga damuwa domin a tunanina duk abin da zan yi mata ba za ta yi saurin mancewa da ni haka ba, har ta ba ma wani damar shiga zuciyarta. Wallahi tallahi cikin kashi 100 na irin soyayyar da muka yi da Huda, na san ko kashi 10 ba ta faɗa miki ba. Zaro idanu nai, kenan an tafka soyayya shine ta dunƙule mana komi? Tabbas mun yi soyayya da Huda mai tsayawa a zuciya, wanda zan so sanar da ke, sai dai ba ni da isasshen lokaci ne. Dan girman Allah ka daure ko sama-sama ne ka faɗa min. Zan so jin labarin soyayyar nan taku da ta ɓoye. Tunda kin ce haka, zan faɗa miki komi da kuma dalilin da ya sa muka rabu da Huda. Wanda na san bata faɗa miki komi a kai ba saboda ta ɗauki zafi da ni ne. Shi yasa ko labari na ba ta son duniya ta sani. Kin ga dai bayan na samu labarin za ta auri Abul Aswad, wanda abokina ne sosai da sosai, ita bata sani ba. Haka shi ma bai san na taɓa soyayya da ita ba, domin shi ɗin ya tabbatar min da 'yar Jalingo zai aura mai suna kaza kaza. Har na gano ita ce. Na saka mai bibiyar lamarinta ya sake tabbatar min, sai ya jaddada min ai har an sanya ranar da za a zo neman aure. Tun daga lokacin na bar wa Allah kawai na fuskanci rayuwa. Kwatsam sai Abul Aswad ya tura min katin gayyatar zuwa ɗaurin auren shi, wanda na ga 'yar Sarkin Zazzau zai aura ba Huda ba. Kaina ya ɗaure matuƙa har na nemi jin ta bakin shi. Ya ce Allah bai nufa zai auri Huda ba. Wannan dalili ya sa aka sanya rana da ita wacce zai aura. Na yi baƙin cikin rashin aurensu domin shi ɗin mutumin kirki ne. A wani ɓangare kuma na yi farin ciki domin wata dama ce Allah ya sake bani domin gwada sa'ata a gurin Huda. Abin da ya sa ban tunkare ta a lokacin ba, na san tana cikin tashin hankali, sannan matata tana ɗauke da juna biyu wanda kowane lokaci tana iya haihuwa. Ba na son tashin hankalinta domin ita ɗin mace ce mai mugu. Na yi shirye-shirye sosai akan aurena da Huda, wanda na so domin daidaitawa ba za a ɗauki ko sati 2 ba kawai a ɗaura aure, amma wai sai aka turo min hoton Huda lokacin tana shiga Star Exclusive Hotel da kuma lokacin fitowarta. Ranar na yi kuka har na gode wa Allah tun ban ji abin da ya kai ta ba kenan. Daga lokacin na saka aka ci gaba da bibiyarta kamar yadda aka saba, har aka gano min abin da ke tsakaninta da ɗan iskan yaron nan wanda ya shahara wurin fasikanci, Hamid Sultan. Wallahi wani irin tsanarta na ji ya ɗarsu a zuciyata.
Wanda na yi da na sanin soyayya da ita a duniya domin ƙyanƙyaminta na fara ji. Ina Allah wadai da mugun rayuwar da ta saka kanta saboda son abin duniya. Wanda inda ta kwantar da hankalinta babu irin lalurarta da ba zan iya ɗaukewa ba. Kuma ba alfahari nake yi ba. Kawai na zaɓi in zuba mata idanu in ga inda rayuwarta za ta kai ta, domin na san ƙarshenta dai nadama ce da ɗimbin da na sani mara amfani. Na rantse hatta cikin da take zubarwa da irin mazan da take mu'amala da su, babu abin da ban sani ba, kuma ina matuƙar jin ciwon hakan a rayuwa. Kawai na ƙyale ta ne har sai lokacin da Allah zai nuna mata iyakarta. Sai ga shi ba a kai ko'ina ba, ta wulaƙanta tun a duniya kenan. Kowa ya juya mata baya. Ganin ta shiga mawuyacin hali wanda idan ba a tallafa mata ba tana iya kashe kanta ma, ya sa na yi magana da babbar yayarmu Hajiya Salma tare da tura mata kuɗaɗe masu dama. Ita ce ta bani goyon baya 100% har Huda ta iso Abuja. Yanzu maganar nan da nake miki ta warke sumul, kuma na cike mata JAMB form a nan Abuja domin ina son ta yi karatu sosai. Ba na so shekarar nan ya wuce ta ba ta fara karatu ba. Idan Allah ya sa ta nutsu kuma ta aminta da ni, ƙila zan iya auren ta, saboda ba na so ta sake shiga wani hali makamancin na baya, har ya janyo ta sake aikata irin abin da ya faru a baya. Ina son idan hankalinta ya dawo jikinta sosai, zan zo na ga 'yan uwanta. Ina burin tallafawa ƙaramin ƙaninta su yi ingantaccen ilimi, tunda shi Abba yana tsaka da karatu. Insha Allahu idan ya kammala zan nema mishi aikin yi. Kin ga dududu Huda guda nawa take? Kwata-kwata shekarunta 22 yanzu fa. Amma tana ta fuskantar ƙalubale kala-kala a rayuwa. Wallahi tun farko na so aurenta, ita ce ta yi wasa da damarta. Amma me yasa ka ce haka? Shi yasa na faɗa miki Huda ta ɓoye miki irin soyayyar da muka yi a baya. Amma kada ki damu, zan sanar da ke komi, wanda wallahi ita ce ba ta da gaskiya ko kaɗan. Duk da dai a lokacin tana cikin ganiyar ƙuruciya ne, amma a matsayin sirri, domin ban taɓa zama da kowa na yi irin wannan magana ba, kin aminta? Amma ranka ya daɗe, wannan ya wuce sirri tunda rubutawa zan yi a yaɗa kowa ya gani kuma ya karanta. Har da matata da 'yan uwana za su karanta kenan? Ki ce saki 10 za ta bani idan ta karanta wannan irin soyayya na ko a mutu ko a yi rai da na tafka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.